Waɗannan abubuwan guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati. Ilimin yaushe duniya za ta ƙare, a wace rana, a wane wata, a wane date, a wane lokaci Allah zai tashi duniya gaba ɗaya. Duk a ƙara zaman ma, kowa an ba shi notice, a tattaru a taru a je gaban Allah, zai naɗe duniyar. Abin ya isa haka, ba wanda ya san wannan lokacin sai Allah. Yas'aluka nasu anis sa'a, qul inna ma ilmuha Inda rabbi.
inda rabbi. La yujalli.
La yujalliha liwaqtiha illa hu. Thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Inna Allaha inda ilmu sa'a wa yunazzilul ghais. Shi yake saukar da ruwa, da yawan ruwan, da litar ruwan, da kasan kowace ƙasa, da kowane gari, da kowace unguwa, da kowace gona, da kowane yanayi, da abin da al'umma suke buƙata su sha a duk tsawon shekarar nan, da na ruwa da na tudu, da na ɓoye da na fili, da Allah ya san da su. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ke cikin mahaifa ba, abin da ke cikin mahaifa. Ba yi amfani da man ba, sai aka yi amfani da ma. Saboda kai da kake cikin mahaifa ɗin nan, za ka iya zuwa namiji ko mace. Wani abu ne mai sauƙi Allah ya ba ɗan adam ilimi da zai gano mai cikin nan tana ɗauke da namiji ko tana ɗauke da mace. To ba kan wannan ake magana. Me arzikinsa? Wa umira bi katib rizqi. Wa ajalihi, me ajalinsa? Wa shaqiyyun aw sa'idun. Mai arziki ne duniya da lahira ko mutsiyacin duniya da lahira ne? Ko mai arzikin duniya mutsiyacin lahira, ko mai arzikin lahira mutsiyacin duniya? Nawa ne arzikinsa? Yaushe ne ajalinsa? Akwai wata kwamfuta ko ta na'ura da za ta yi cakin ta ba da labarin wannan jaririn zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko malami ko talaka ko mai arziki ko mai kuɗi, zai shekaru kaza, zai rayu a guri kaza, zai auri mace kaza, za ta haifi 'ya'ya kaza, shi mutum ne mai fushi ko mai faɗa ko mai haƙuri, zai yi tsawon rai, zai rayu a guri kaza, zai ci shinkafa buhu kaza, zai ci taliya katan kaza, zai kashe kuɗi kaza, zai faɗi kalma kalma daga ranar da ya fara kuka har mutuwarsa kalma kaza. Na'am. Zai san kaza, ba zai san kaza ba, zai mutu a rana kaza. Ma kenan. Da haka ma tambaya da ita yafi billions akan ɗan adam, ba wanda ya kai ga Allah bai ba da wannan ilimin ba tukunna. A ce la ta haifi president. Yanzu likita ya faɗa ya ce wannan ɗan nata president zai zama. Ko wannan ke kin haifi mutsiyaci. Ka ce a wannan ai ɗan ta'adda ma ta haifa. Ko wa yake da wannan ilimin? Wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Rai bata san me za ta tattala gobe ba, ko goben duniya ko goben lahira. Gobe me zai faru? Duk duniyan nan gaba ɗaya me zai faru gobe? Mutum nawa za su mutu gobe? Mutum nawa za a haifa gobe? Mutum nawa za su yi dariya gobe? Mutum nawa za su yi kuka gobe? Mutum nawa za su yi farin ciki gobe? Mutum nawa za su yi baƙin ciki gobe? Mutum nawa za su sauka? Mutum nawa za su hau? Mutum nawa za su samu? Mutum nawa za su rasa? Mutum nawa za su shigo? Mutum nawa za su fita? Nawa za a sallama asibiti? Nawa za a ɗiba sababbi? Nawa ne za su yi arziki? Nawa za su tsiyace? Jiragen duk da suke ɗaukar mutane a duniya, mutum nawa za su ɗauka? Duk motocin da suke ɗaukar mutane a tasha, mutum nawa za su ɗauka? Mutum nawa za su sauke? Ma za ta kaso. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗanda za su mutu gobe mutum nawa ne? Dubu nawa za su mutu gobe? A ko ina kowa zai mutu, da ƙarfe nawa, da minti nawa, da sakan nawa, a daidai ina, me dalili? Inna Allaha alimun khabir.
Allah shine mai zurfafaffen sani na ɓoye da kuma zurfafaffen sani na fili. Alimul ghaibi wash shahada. Shi yasa ya ce alau ma baina aidihim, baina aidihim, abin da zai zo gaba, duk wani budget da tsari da gudanarwa, wa ma khalfahum, da duk abin da ya wuce a baya, duka yana ƙarƙashin ya alamu. Kuma ya kashi da sigar mudari'i, sani, ya sani, yana sani, yana sani, yana sani, yana ƙarƙashin saninsa. Tun kafin ya ƙirƙiri abin ya san menene. Alkhalqu wal mulku wal kitabatu wal mashi'atu wat tanfiz. Ya san abin, ya rubuta abin, ya halicci abin, kuma ya zartar da abin. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wala su halittu gaba ɗaya, la yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi.